Zato zunubi.
Littafin Abokin Fira kashi na ɗaya, wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 26. Zato zunubi. Alasan wani matashi ne da ya daɗe zaune lamun lafiya tare da matarsa Ramatu. Ba su taɓa samun wata hatsaniya ko tashin hankali ba a tsawon zamantakewarsu ta aure, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba, tunda yake duk wanda ya ce maka zo mu zauna, to ya ce ne taho mu ɓata. Ana haka sai wata rana ya bata ajiyar kuɗi, amma da ya tashi karɓa sai ya tarar sun salwanta. Bayan wani ɗan lokaci kuma ya sake bata ajiyar wasu, suka yi ko sama ko ƙasa. A karo na uku da hakan ta faru sai ya tuhumce ta da sata. Ta yi kukan safe da na maraice gami da rantsuwa, amma abin ya kai har ya sake ta. Iyayenta da suka san halin da ake ciki sai suka kira ta suka zaunar da ita don su yi bahasi. Ta yi musu rantsuwa cewa bata san wanda yake ɗaukar kuɗin ba. Duk bincike da suka yi bai cimma wata nasara ba, amma sani da suka yi ma 'yarsu ya sa ba su kawo a ransu cewa za ta yi sata ba. Haka kuma duk ƙoƙari da suka yi na sasantawa a tsakaninsu bai ci nasara ba, domin shi ya rantse ba zai ƙara zama da ɓarauniya ba. Da gari ya waye, iyayenta suka nemi mota, aka je aka kwashe kayan ɗakinta, ba a bar ko tsintsiya ba daga cikin kayanta a gidan. Sannan aka share gidan ciki da bai. A nan ne kuma ikon Allah ya bayyana, domin a wurin sharar gidan ne aka gano wani ramin ɓeraye inda suke jan kuɗi da takardu da ma wasu ababe daban-daban suna cusawa. Aka kirawo Alasan ya gane ma idonsa, har ma ya ci gaba da tonar ramin cikin al'ajabi yana fitowa da sauran kuɗinsa. Alasan ya yi nadama matuƙa kuma ya buƙaci a mayar da kayan Ramatu, shi kuma ya janye saki da ya yi mata. Amma ina, an riga an yi ɓarna, domin ita da iyayenta duk bai musu ragowa ba. Don haka suka ce idan shi kaɗai ya rage a matsayin namiji, to ‘yarsu za ta haƙura da aure. Darussa: Yana da kyau ka riƙa kyautata ma mutane zato, musamman idan waɗanda aka sani da halin kirki ne. Ko a lokacin rigima da hayaniya, yana da kyau a mutunta juna, domin ba a san abin da zai biyo baya ba. Kada ka bari abin duniya ya haɗa ka da masoyinka, domin wata rana za ka yi da na sani.